Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Ta Mai Gari. Na ƙwararriyar marubuciyar nan mai suna Khadija Usman. Sai kuma ni wacce zan jagoranci wannan shiri mai suna Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Ta Mai Gari, kashi na 1. Na rantse da Allah ba zan yadda ba sai kin biya ni niƙana. Kin isa ma? Wallahi kika saki kika je kika faɗa wa innata, Yasin sai na ci ubanki. Ce wanda ya ja kenan take tattake garin da ke zube a ƙasa. Kuma an barar ɗin, duk ranar kika ƙara ce min Dija ta Mai Gari, tuwon gidan kuma sai na je na barar da shi wallahi. Su Shatu wayanda suke tsaye a gefe suna kallo ba damar su yi magana, Dija ta ci uwarsu. Don haka suka yi gum da bakin su. Yi haƙuri ma sun kasa faɗa wa Hafsi. Hafsi kuwa sai rizgan kuma take ta yi don ta san yau idan ta je gida kashinta sai ya bushe a wurin Delu. Don sai ta mata dukan mutuwa ta sa ta nemo mata wani garin. Koda ta tuna da hakan sai ta ƙara ɓare baki. DJ ce ta kalle ta ta ce, "Wai ke uwar me na miki ne da ke ta min wannan kuka? Don ma fasa miki baki ba, shegiya mai idon gida?" Shatu ce ta ƙara so kusa da ita ta ce, "Kin san Delu dukanta za ta yi idan ta je gidan. Kin san dai ba imani ne da ita ba." Shiru DJ ta yi na ɗan wani lokaci kamar wanda take tuna wani abu. Sannan kuma sai ta ce, "To kin gani kin jawo kanki tun da kika tsokane ni. Amma ki yi haƙuri kin ji? Tahi na san yadda za mu yi, amma sai kin bani haƙuri." Da sauri Hafsi ta ce, "Ki yi haƙuri dan Allah." To na ji, ya sunana? Anti DJ. Wani farin ciki ne mamaye zuciyanta don tana masifar son sunan 'yan birni. Don haka da sauri ta ce wa Hafsi, "Ta so mu je gidanmu in baki dawa sai ki ƙara kaiwa niƙan." Da sauri Hafsi ta miƙe don ta san ko yanzu ta kai niƙan sai ta ci ubanta. Don ta jima. Don haka da sauri suka je gidan su DJ. Ko da suka je, DJ bata ɓoye wa Inna Saudi komai ba. Ai kuwa ta ba su dawa suka kai niƙa. Har gida DJ ta raka Hafsi. Ai kuwa Delu kamar ta ari baki. Ta da jarabanta da yake ‘yan dukan ba sa kusa ba ta sha rabon duka ba. Sun dai samu rabon zagi amma ba ta kai ga dukan Hafsi ba. Mota ce kirar Honda Accord LC ta shigo cikin garin Gawo. Kasancewar rashin kyawun hanya ga kuma da alama wanda yake cikin motan ya sha tafiya. Mutum ne biyu a ciki matasa samari kyawawa. Da ka gansu, ka ga waɗanda hutu da naira ya zauna a wajen. Tuki yake yi tamkar wanda aka yi wa dole. Kafin ya waiga ya kalli ɗayan ya ce cikin kasaleliyar muryansa, "Habib, wallahi na gaji. Na matsu in ƙarasa cikin garin nan in yada zango akan gadon wannan tsohon." Wanda aka kira da Habib ya yi murmushi kafin ya ce, Kai ma kenan bare kuma ni, da na sha tafiya kwanan nan. Gashi yau ma son ganin wannan mai ran ƙarfin ya sa na biyo ka. Kai dai bari, ai wannan tsoho ina ga roƙon Allah yake mana. Shi yasa ba ma iya ɗaukar lokaci ba mu gan shi ba. Ko daɗi ma fa kullum, shi batun shi baba malam. Kusan koyaushe yana kan hanya. To Allah ya ja kwana dai. Amin ya Allah. Kan bala'i. Ta faɗa yayin da ta ga mota yana ƙoƙarin shigewa. Alamar wanda yake ciki bai san me yayi ba. Giginyar da yake hannunta ta ɗauka ta seta gilashin motar ta wurga. Cikin sa'a kuwa ta daki gilas ɗin side ɗin direba. Sannan ta je ta haɗa da bakin Habib wanda ya gama amsawa da amin yanzu. Wani wawan birki ya taka yana kiran sunan Allah saboda ganin abun yayi kama a mafarki. Dubansa ya kai inda Habib yake. Ya ga nan da nan bakinsa ya haye ya kumbura kamar bakin jaba, ga kuma jini na zubowa. Ya so ya yi dariya har ga Allah amma ba hali. Dole ya ambaci kalmar subhanallahi. Ya fara ƙoƙarin buɗe motar ya fito don ya zagaya wurin Habib ɗin. Don shi har yanzu bai san yadda abun ya faru ba, amma dai kawai ya ga wulgawan abu ne. Tsaye take ta riƙe ƙugu da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma wata katuwar giginya ce wanda ta fi ta farkon girma. Kwalliyar fuskanta kawai ya gani ya ji gabansa ya faɗi, don wallahi babu tantama wannan aljana ce. Wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya fara ambata cike da tsoro da faɗuwan gaba, domin dai babu tantama wannan aljana ce. Duba da yanayinta ga ta farasal sai ka ce zabiya. Ga kuma uban bakin kwalli da shafa a bakinta kamar ‘yar auta. Ga jagira cinku ta haɗe da kwalli ta ja hawayen masoyi. Jikinsa ne ya hau ƙyarma. Ita kuma DJ take ta fahimci me yake nufi. Ai kuwa a zuciyarta ta ce an zo wurin. Hara ta ci gaba da wurga masa tana ta juya idanunta. Inda shi kuma hakan ya ƙara firgita shi. Cikin kakkarwan jiki ya ƙarasa inda Habib yake sunkuye da kansa ƙasa. Sakamakon nauyin da ya yi masa saboda kikinyar da ta buki kan nasa da haƙorinsa guda. Haƙorinsa guda ɗaya ya fita ga bakin ya kumbura ya yi tsayi kamar shantu. Cikin rawan jiki Nasir ya ƙarasa inda yake ya buɗe murfin motar yana mai karanta duk addu'ar ta zo bakinsa. Ɗago kansa ya dube shi jin yana ta kwarara addu'a. Sai ya fahimci lalle gamo suka yi. Domin ya hango aljanan a tsaye da irin tasa giginyar ta aljanu. Giginyar ta aljanu tana hannunta tana juya idanunta.
Duk da irin jirin da yake ji, hakan bai hana shi ruɗewa ba shi ma. Ya kama ƙoƙarin fitowa, na suka kankame junansu shi da Nasir, wanda har ƙwalla ya fara yi don tsoro. Musamman duba da yanayin wurin. Babu komai a wurin sai tarin bishiyoyi da bai san ko na meye ba. Amma dai ya san har da bishiyan kuka domin nan ne gidan aljanu. Cikin wata irin murya ta malkwaɗa harshe Dija ta ce, "Ko bil adama daga ina kuke?" Wani irin fitsari ne ya kubce wa Nasir. Shi ko Habib ji yayi kamar ya suma dan kanshi sai da ya amsa. Ko ba kwa ji ne ina tambayar ku? Cikin ina Nasir ya ce, "Yi haƙuri, daga Abuja wallahi muka zo. Shi ne aka ce don kun zo daga birni, ku bi ku take min ‘'ya'yana suna tsaka da wasansu, saboda kun raina mu ko? A'a, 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 wallahi ba haka ba ne ba, wallahi ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Dan girman Allah ki haƙuri, wallahi ba mu sani ba. To na ji zan haƙura, amma sai kun bar abin hawan ku a nan kun ƙarasa da ƙafar ku duk inda za ku je, ko kuma ni in kai ku. A'a, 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 wallahi mun gode." Suka faɗa a tare, za mu ƙarasa da ƙafanmu, ina ke ina wahala a kanmu. Ta yi dariya ta ce, "Sai ni DJ uwar aljanu, ku ce, amma fa ba zan ƙyale ku ba, duba da yanda kuka raunata min ‘'ya'yana. Yanzu haka suna bangon duniya wajen mai magani, don haka sai na ji na ga yanda jikinsu yake, tukunna kafin in san wani hukunci zan yi muku." Ku cikin Nasir ya yi ƙara, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba mu san da su ba ne ba. Ina mu ina aikata haka idan har mun sani. To na ji ku tashi ku tafi, gobe ku zo ku ɗauki wannan motar, amma ba yau ba. To, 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 mun yadda, mun yadda wallahi. Sam Habib ya kasa tafiya yayin da Nasir yake ta kama shi da ƙyar. Ya saba shi a kafaɗa ya miƙi hanya ba koyi waiwaye. Har haɗawa yake da gudu bai koyi waiwayawa. Tun da DJ ta ga haka ta zube a wurin tana ta dariya. Sai ni DJ, shegiya ne, har da hawaye. A irin wannan yanayi sai suka ƙaraso suka riske ta, nan suka shiga tambayar ta, sun ta ki faɗa musu. Gashi ba daman su matsa mata ta dankari banza. Dan ƙarfi ne da ita kamar yaƙi. In ji su su da tafi ƙarfin su. Sai ta yi mai isarta kafin ta miƙe ta ce, "Mu tafi." Hafsi ce ta yi ƙarfin halin tambayar ta, "Ina kiɗan da kika samu?" Ban sani ba, ta faɗa tana hararanta. Ai kuwa ta yi gum suka ci gaba tafiyar su. Da zaran ta tuno da yadda bakin Habib ya koma da kuma yadda Nasir ya yi fitsari, sai ta kuma ƙirƙirewa da dariya. So dai su Hafsi nasu ido amma ba damar tambaya. Sai uwar gayyan ta so ba da labari da kanta. Tafiya yake yi ya haɗa zufa. Ga Habib nan a cikin wani hali. Da taimakon Allah da taimakon wasu matasa waɗanda ya sani a gidan Baba Malam suka ƙarasa da shi cikin gida. Ba ƙaramin tashin hankali Baba Malam ya shiga ba ganin halin da su Habib suka shigo cikin gida. Cikin ruɗewa ya shiga tambayan su, lafiya ko haɗari suka yi? Sam Nasir baya cikin nutsuwarsa. Abin da kawai yake iya faɗa shine, gamo muka yi malam, aljana ce, wallahi aljana ce. Subhanallahi. Malam ya faɗa kafin ya ce a kirawo masa Muntari mai kemis domin ya duba Habib, domin ya ga yana jin jiki da alama. Bayan an gama masa duk abin da ya kamata, aka yi masa hadda allura. Malam kuwa rubutu ya yi musu tare da tofa musu addu'o'i, saboda dukkansu sun firgice. Daga baya suka samu suka yi bacci dukkansu. Kowa yana ta al'ajabin abun, wai aljana, ko a ina suka ganta oho. Da waƙarta ta shigo tana rerawa, inda ko sallama bata yi ba ta shigo. Inna da ke zaune tana dama fura ta ce, "Kai DJ, ni dai na ga da zaki hankali wallahi. A ce da girman ki amma kina abu kamar wata karamar yarinya. Ni wai makarantar allon ma, anya idan na tura kina zuwa kuwa?" Turo baki ta yi gaba sannan ta ce, "Ina zuwa mana. To ba a can na iya karatun sallah ba? Kuma dai bari in faɗa miki tsakani da Allah, ina zuwa in laɓe wani lokacin bayan ajin su Mairo ta gidan mai gari. In ta kallon su in ana koya musu karatun arna." Haba in na Saudi ta riƙe ta ce, "Oh ni Saudi, na gaba da ja'iran yarinya. Wato duk hanakin da nake yi wato ba kya ji ko? Sai dai da kika dinga zuwa, Allah ya shirye ki." Amin, don kuwa yanzu ma a shirye nake kamar carbi. Kasa magana inna ta yi, a ranta tana jinjina ƙiriniya irin na Jije. Ta su dalili ko ta ga ita kaɗai ce oho. Haka dai cigaba da dama furanta, ita ko Dije ta shirya cikin ɗaki. A cewanta za ta kwanta ta yi bacci kuma kada a tashe ta. Tana kwanciya tana abin da ya faru ɗazu sai ta sheƙe da dariya. Wanda sai da ina ta leƙo ta taga tana hangenta. Sai dariya take har da riƙe cikinta. Girgiza kai kawai ta yi ta saki labulen. Don ita lamarin Dije sai addu'a. Wani lokacin in ta yi wani abun kamar mai aljanu. Asalin labarin. Malam Muhammadu ɗan asalin Jigawa ne, yana da mata huɗu da tarin yara. Matansa ta fari na da yara shida maza. Ta biyun kuwa yaranta tara ne, bakwai mata, maza biyu. Ta ukun yaranta biyu maza, sai amaryarsa da ke da yara 11, tara maza, biyun kuma mata. Alhamdulillah gidan akwai zaman lafiya da haɗin kai, domin ya gina gidansa ne zaman lafiya da zumunci. Mariya ita ce matansa ta uku.
Ita ce ke da yara guda biyu, Yunusa da kuma Auwalu. Duk cikin matansa ta fi haƙuri da kawaici. Hakan yasa yaranta su ma suka yi sanyin hali irin nata. San ba su da hayaniya kuma dukkansu manoma ne sosai. Yayin da dukkansu suka yi aure, kuma barakalla dukkansu suna nan da rai. Malam Yunusa yana da mata ɗaya wato Saude. Allah bai azurta su da haihuwa ba tsawon lokaci, sai daga baya suka fara samu. Amma kuma yaran wabi suke yi. Sai da ta yi haihuwa huɗu haka kafin daga baya ta samu cikin DJ. Cikin hukuncin Allah kuwa ita ta rayu. Khadija ta taso yarinya ce kyakkyawa, farasal irin fararen nan sosai. Sai dai fa ba ta jin magana. Duk wata tsokana da caskale ta kware a kai. Don haka yara sa'anninta ke tsoronta. Inda har suka sa mata suna bata sani ba, wato uwar maska. A cikin 'ya'yan Malam Muhammadu da yawa daga cikinsu sun samu ci gaba a rayuwa, inda suka yi karatun boko. Wasunsu sun samu aiki a birni, wasu kuwa kasuwanci ya kai su, kuma cikin ikon Allah an sami ɗaukaka da wadata, inda Malam Muhammadu yake da matansa suke samun kulawa. A yanzu haka shine a matsayin mai gari, wanda su Habib suke ‘ya'ya ne ga babban ɗansa wato Kamis, wanda yake Abuja yake aiki. San ba su daɗe dawowa daga US ba, inda suka shafe sama da shekara 12 a can. Don a can suka yi karatun secondary school ɗinsu har zuwa jami'a, inda suka karanci fannin likitanci. Shi Habib gynecology, shi kuma Nasir consultant ne. A yanzu haka satin su biyu da dawowa shine suke ta zaga dangi. Domin suna son ƙauye ba su da ƙyama sam. Ci gaban labari. Uwar maska na ta sharan baccinta. Cikin baccin nata har mafarkin su Habib ta yi. Wai Nasir har da zawo yayi. Ai kuwa take ta ƙara rushewa da dariya wanda ya ƙara janyo hankalin Inna. Ganin da ta yi tana ta baccinta babu ruwanta, yasa tashinta. Don ita fa ta gama gaskatawa akan cewa DJ tana da aljanu. Inna Saudi ce ta fito ɗauke da ƙwarya cike da fura, inda DJ take zaune gefen babanta yana cin tuwo. Yayin da ita kuma take ta zuba mishi surutu. Inna Saudi ta ce, "Malam na fito, bari in yi sauri in je in dawo. Ina so in je in ga jikin nasu. DJ, tashi mu je ki raka ni, dan dare ne yanzu. Ya fi kyau mu tafi mu biyu." A'a, ni babu inda za ni. Ai mun yi faɗa da baba malam. Shi yasa jiya da Hafsa ce min dijan gala ta mai gari, na ɓar mata da gari. Ni yanzu na yi yaji sai ya zo biko. Dariya kawai suka yi dukkansu inda Malam Yunusa ya ce, "Yi tafiyar kin ji, ƙyale wannan uwar rigimar. Ai ba ma sai ka faɗa ba, ni na yi gaba sai na dawo. A dawo lafiya innata, Allah ya sa." Ta sa kai ta fice. Gyara zamanta ta yi ta ce, "Baba, wai ni waye ne bai da lafiya a gidan mai gari?" Yayyanki ne na Abuja, gamo suka yi da aljana a hanyar ta shigowa gar. Ai bai karasa ba ya ga ta miƙe da sauri. Ta suri takalminta ta ce bari in je in raka inna, sai na dawo. Zura ta yi da gudu ta bar shi a wurin. Barin shi ta yi da sakakken baki. Kafin daga baya ya yi murmushi ya ce, Allah ya shirya min ke DJ ta. Bata riski inna a hanya ba don ba hanya da ta yi tsammani ta bi ba. Kusan a tare suka isa amma inna san bata ganta ba, ta shige cikin gidan. Bayan sun gaisa da surakanin nata ne ta shiga ɓangaren mai gari ta gaishe shi tare da su Habib waɗanda suka warware. Amma kumburin bakin Habib yana nan. Idan Nasir ya kalle shi sai ya ƙara fashewa da dariya. Iya kuluwa Habib ya kulu. Ji yake yi inda ba aljana bace ta yi musu hakan ba. Wallahi da mutum ne bai ma san me zai yi ba. A haka inna ta yi musu sallama tana da jajinta abin. Kafin ta miƙe ta yi musu sallama ta fita. A ƙofar gida ta riski mai gari, zaune bisa kujeransa ta tsoffi. Ta lallaɓa ta shige cikin gidan inda yana kallon ta amma ya ƙyale ta. Dan ya san halin mutumiyar tasa, tunda ba ta son kula shi, to gwara ma ya ƙyale ta. Ɗakin kakar da ta je ta gaishe ta da sauran mutanen gidan. Suna ta tsokananta wai malam ya je biko kenan. Lallaɓawa ta yi ta ɗauki kwalli wanda yake cikin kayan kwalliya cikin kwando kafin ta ce, "Goggo Habi, an ce an yi baƙi a gidan nan, suna ina?" Goggo Habi ta ce, "Suna can sashin malam don ba su jin daɗi. Gamo suka yi." Zaro ido ta yi ta ce, "Gamo fa, a ina?" A can tsallaken Lawali, don sai ɗazu Jibrin ma je ɗauko musu motansu. Don da a can suka batta ma suka taho. Oh, Allah ya kiyaye gaba. Barin je in gansu. To maza kam don dare ya fara yi. Sai ki zo ki tafi gida, in kuma a nan za ki kwana to. A'a, ni ba a nan zan kwana ba. Oho dai, ke kika sani wannan kuma. Sai da ta tsaya a lungun ɓangaren ta zana kwallinta ta fito aljana sak. Kafin ta nufi ɗakin da take jiyo maganar su. Da alama ɗaya daga cikin su waya yake yi. Cikin sanda ta karasa bakin ƙofar. Cikin sa'a tana zuwa aka kawo wuta, inda haske ya gauraye ɗakin baki ɗaya. Kasancewar Habib ya juya baya yana shan fura da ƙyar, da dabara saboda bakinsa. Shi kuma Nasir yana waya hankalinsa bai kawo inda take ba, shi yasa ba su ga tsayuwarta ba. An gaishe ku fitanannun bil adama masu kunnen ƙashi. Wata irin bugawa ƙirjinsu yayi a tare, inda Nasir ya buɗe baki da niyyar ya ihu ta ce, "Kana min ihu bakinka zai tsaya a haka har abada."
Gum yayi, banda zufa babu abin da yake keto masa. Ita ko sai raba idanu take yi a dole ga aljana. Habib da ke zaune bakinsa fal da fura don ya kasa haɗiyewa. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin yayin da dukkansu yau sai da suka yi fitsari. Dariya ce fal a cikin DJ, amma ta gintse. Kallon ƙwaryan gaban Habib ta yi, ta ganta a cike da fura tam. Wanda duk iya shan su ba su shanye ta ba, bare ma ta ga su 'yan birni ne kaɗan suke cin abinci. Ko a fim ne aka nuno su sai daga 'yan birni abincin su kaɗan suke ci. Ta ce a zuciyanta, ta furta yau za ku sha azabatul ula. Kallon su ta yi ta ga yadda suke ƙirƙita, jikinsu duk yana rawa. Ta ce wato ba kwa jin magana ko? Ko a cikin bil'adama na ga ku takadirai ne. Kun taka min yarana, suna can sun samu gocewar ƙashi a tsakiyar kansu. Kuna nan kuna shan fura, babu ruwanku ko? Sannan da na ce kada ku ɗauki abin hawanku sai gobe. Shi ne kuka tura Jibrila ɗan gidan mai gari ya ɗauko ko? Saboda kun raina ni, kun raina izayar jinni. To tun da yarana suna halin jinya, yanzu kuma bari in kwantar da ku. Dan mai maganin su ya faɗa min ya ce, sai sun yi shekara 370 kafin su warke. Abun takaicin ma ga su ‘yan biyu ne, ko yayansu ban yi ba. Dukkansu jarirai ne ba su shekara 120 ba. Gashi kun ja musu jinya tun suna rarrafe. Don haka tun da koma biyu ne, yanzu nan zan yi muku abin da kuka yi musu. Ƙashin tsakiyar kanku zan kwalkwale yadda za ku yi jinya a tare kuma. Wayyo Allah, don girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi, wallahi, wallahi ba mu san da yaranki a wurin ba. Don ya Rasulullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don binta ‘yar ma'aiki, don Allah. Nan ba suka shiga roƙonta. Duk da dai shi Nasir a iya bincikensa bai san da wani ƙashi a tsakiyar kai ba, amma ba mamaki a halittan aljanu akwai shi. Su kuma ta tsinke musu jijiyar kai. Yau sun shiga uku. Shi wallahi da ya san haka ne, wallahi da bai zo ƙauyen nan ba. Shi yasa mami ba ta so su zo. A fannin Habib ma kukan zuciya ke yi. Yayin da ya saki baki, furan ya zubo. Dan iya tashin hankali yana ciki. A rayuwansa babu abin da yake tsoro irin aljani. Yau sai gashi garin tuƙin ganganci irin na Nasir ya ji ya tsokano musu. Ku ji fa masu sauraro. Katse musu tunani ta yi ta hanyar ce musu, zan yi muku afuwa amma da sharaɗi. Da sauri suka ce, mun amince wallahi. Ko ma miye ne mun yadda, mu dai ki daina zuwan mana. To, in kun yadda za ku shanye furan nan duka yanzun nan. Zaro ido suka yi waje a tare da fashewa da kuka, musamman ma Nasir da a duniya babu abin da ya tsana irin fura. Cikin marairaice fuska yana kuka ya haɗa mata hannu guda biyu ya ce, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi ba na shan fura da na sha sai amai zan yi. Ke, zan iya kwanciya ciwo ma. Oh, to ko shi kenan, tunda baka shan fura bari a sake maka hukunci. Zan ɗaure maka cikinka ka daina kashi da fitsari tsawon shekara 10. Zan kanne maka ido ɗaya, zan toshe maka ƙofar hanci guda ɗaya, da rabin bakinka zan. Ya isa dan Allah, ki yi haƙuri, wallahi zan sha. Kafin ta yi wata magana tuni sun fara shan furan. Inda suka dinga kokowa da ludayi, a cewarta ba sa sha sosai, za ta kawo musu irin tasu ta aljanu. Ai kuwa suka ba da himma sosai, inda suke ta sha cikin su ya cika tam. Gashi furan ko rabinta ba su yi ba. Dan su a ganin su ƙara ta ma ake yi. Bata ankara ba kawai ta ga sun fashe da kuka a tare. Abin da ya bata dariya kenan, wai babba da kuka. Abin da bata taɓa gani ba kenan sai a talabishin. Don haka bata san lokacin da ta kama dariya ba. Su suna kuka ita tana dariya. Gashi dai furan nan sai shanta suke ta yi. Motsi ta ci alaman za a shigo gurin. Ganin sun duka suna kallon furan suna kuka yasa ta saurin barin gurin. Ta laɓe a bayan ɗakin ɗan wani lungu. Sannan ta fara dirje bakin da yake fuskanta. Da sallama malam ya shigo gurin. Turus yayi ganin su sai gunjin kuka suke suna shan fura. Subhanallahi, ya faɗa yayin da yake kiran sunansu. Jin muryar malam ya sa su ɗagowa suna faɗin, "Yauwa malam, aljanan wallahi tana ɗakin nan." Sun ruɗe gaba ɗayansu, yayin da ita ko tana jin su suna aljana. Sai ta dira ta kan katangan ɗakin kakarta, tana faɗin, "Ni na yi gida, na ma fasa zuwa gaida baƙin. Sai da safe na zo na gaida su." Au, daɗi kina ina, ja'iran yarinya, na ma aza kin yi gida. To ban tafi ba, sai yanzu na yi niyya ehe. Mafificin hannunta ta jefo mata ta kauce tana dariya ta fice daga cikin gidan. Sosai Nasir ke amai ya galabaita matuƙa. Hankalin malam ya tashi sosai. Dan shi ma Habib zazzaɓi ne ya rufe shi. Ba shiri malam yasa aka ɗauko mota aka nufi asibitin cikin gari da su. Domin a ba su taimakon gaggawa. Shi lamarin ma yana bashi mamaki. Wai aljana, kuma dukansu biyu suke ganin ta. Sai da aka saka musu drip dukkansu aka musu allurai kafin suka samu suka yi bacci. Amma a ɗan wannan lokacin duk sun rame. Tunda wannan abun ya faru bata ƙara zuwa gidan malam mai gari ba, don ita ta ma manta da wasu baƙi. Yau kusan kwana 4 kenan. Ga innanta dai tana yawan zuwa gidan mai garin. Yau da wuri ta tashi ta share gidan tsaf, duk da shekarunta 14 ne yanzu.
Amma tana da ƙoƙarin yin aiki sosai, sai dai idan bata so ba. Yau ɗin ma dan tana son bin su Sadiya cikin gari ne dan za su je gidan yayi Sadiya. Dan haka take ta yi innarta aiki dan kar ta hana ta. A gajiye suke liki saboda tafiyar ƙasa da suka sha. Dan haka ta samu gefen hanya ta zauna tana mayar da numfashi kamar wanda ta yi gudu. Cikin tsananin gajiya ta dubi Sadiya ta ce, "Yasin, ba zan iya ƙarasawa gida da ƙafa ba. Wannan ai sai in mutu kafin in kai." Sadiya ta ce, "To ai laifinki ne DJ. An ba mu ɗarinmu, ta ihe mu mu hau mahin. Kika tahi, kika ce a rabe ta kowa. Kan kowa ya kahe nahi. Gashi nan ai sawunmu ya faɗa mana. Dan ni wallahi ji nake kamar ba a jikina kafafuna suke ba. To ni uwarku ce da in nace ku yi abu sai kun yi? A wani dalili? To wallahi duk wanda ta ƙara min harri ban yi abu ba ta ce na yi. He na masge ta, he ku kawai." Gum suka yi suna sauraron ta. Dan duk wacce ta shekala yanzu uwar maska za ta kaddamar musu. Kun ga, tahi mu tare mai mahin ya kai mu gida. To ina kuɗin? Cewar Shatu. Ku zo ku ji dabarar da na shirya. Duk suka haɗa kawunan su wuri ɗaya. Ko mai suka ce oho, sai dai na ga sun rushe da dariya, sannan suka miƙe suka fara tafiya. Suka fara tare mai mashin. Sun tare mai mashin ya kai mutum 10, babu wanda ya tsaya. Sai daga baya wani saurayi ya tsaya ya ce, "Ina za ku ne ‘yan mata?" "Nan gawo, nawa?" "To ku ba da ₦60 tunda ku uku ne." A a a malam, cewar Dija, 350 in yayi maka." Dariya abun ya bashi, wai 350. Don haka ya ce, "To ku hau." Nan suka danne mashin ɗin dukansu, sannu har suka iso gawo, daidai gidan mai gari. Inda ɗan wani tudu yake suka ce ya tsaya, ya isa. A nan ya tsaya yana ta zuba musu surutu. Su kuwa wannan ya kalli wannan, wancan ta kalli wancan. Da haka kuwa sai ya ga Hafsi da Shatu sun kwasa a guje. DJ ta yunkura ya yi caraf ya riƙe ta. Ai kuwa nan da nan kallo ya dawo gare su, inda yara suka fara taruwa har ma da 'yan manya-manya. Kankace mai gurin ya cika tam. Tuni labari ya isko gidan mai gari. Yana zaune da su da su Habib suna shirin komawa gobe, don alhamdulillah sun samu sauƙi. Dan mai gari ya yi ta musu taimakon maganin iska. Har ma da na tsari duk an yi musu. Suna zaune suna tattana akan gidajen da ba su je ba yau, zuwa gobe za su je na kusa-kusa, na nesa kuma sai sun sake dawowa. Ana haka aka zo aka faɗa wa mai gari. Akan wai ga Dije can ta yi sata an kama ta. Cikin sauri ya miƙe duk da jikin tsufa, amma kalman ta yi muni. Sata? Sata fa, to me ta sata? Ganin yadda maganar ta shige shi yasa su Habib tambayar sa, "Wace ce Dije?" "Kanwar ku ce, diyar gurin Yunusa." "Ku tashi mu je." Dukkansu suka miƙe suka bi shi. Ko da suka isa gurin sun iska dandazon mutane an taru. Ko da aka ga mai gari kowa ya ratse ya bashi hanya. Ya isa gurin inda ya ga Dije tsaye, mai mashin ya riƙe mata hijabi. Ita koko a jikinta tana ta gwaguyan goruba. Rasa mai ma zai yi ya karasa yana faɗin, "Malam, don Allah sakar mata mana." "Wallahi baba ba zan sake ta ba sai an biya ni kuɗi na." "Nawa ne kuɗin naka?" "₦50 ne." "Yanzu kai duk akan ₦50 ka tara mutane da wannan jama'ar? To ai hakkina ne na kuma akan sana'ata ne. To garin yaya kuɗin ya haɗa ku?" Nan ya kwashe komai ya faɗa masa. Aljihu ya laluɓo ya ciro ₦100 ya bashi, ya ce ya bar canjin. Sannan ya saki Dije, malam ya kama hannunta suka nufi cikin gida. Su Habib san ba su lura ba don suna waya ne da Momi. Sai da suka gama suka juya, suka hango bayan mai gari yana riƙe da wata yarinya zai shiga cikin gida. Nan su ma suka nufi cikin gidan. Tsaye da matan nasu da sauran ahalin gidan duk suna tsatsaye suna jimamin abin. Nan ya ba su labarin ainihin abin da ya faru, kowa ya kalli Dije. Wanda har yanzu bata ce wa kowa kanzil ba, tana ta cin gorubarta. Ana haka su Nasir suka shigo, kasancewar Dije ta juya baya. Nan suke tambayan me ya faru. Nan malam ya shiga sanar da su cikin zolaya Habib ya ce, "Tab, ashe ko yau sai na ba budurwan ƙauye kashi." Daidai nan Dije ta juyo aka yi sa'a ta sha kwalliyar nan. Sai dai yau jan bakin da saka kanta kile ne sabanin baya. Wani uban ihu Nasir ya saki inda shi ma Habib ya karɓa suka fara faɗin, "Ga ta nan, ita ce, ita ce." Suka kwasa da gudu sai ɗakin Inna Dudu suka rufo. Mamaki ne ya kama kowa yayin da Dije ta zube a wurin tana dariya. Ganin haka malam ya ɗauka shedancinta ne, don haka bai bi ta kanta ba ya nufi ɗakin. Ɗakin da suka rufe ɗin, an yi an yi su buɗe sun ƙi. Dije ce ta taso ta zo daidai ƙofar windon ta leƙa ta ce, "In ba ku buɗe ƙofar nan ba sai na ƙwaƙule muku idanu." Da sauri suka taso suka hau kokowar buɗe ƙofar. Tun daga nan malam ya fahimci karatun. Suna buɗewa Dije ta ƙara fashewa da dariya. Za su yi ihu mai gari ya buga musu tsawa ya ce, "Dama wannan ce aljanna take tsorata ku?" "Eh, eh, ita ce wallahi, ita ce." Shi kanshi mai gari ya so ya yi dariya ganin yadda jikinsa yake kyarma. "To ai ita ce ƙanwarku, diyar babanku Yunusa. Ai shaƙiyancin Dije na san za ta aikata fiye da haka ma." Ɗim suka yi gaba ɗayansu, inda suka kai dubansu ga Dije, wanda ta dallo harshe tana musu gwaliyo. Ta ce, "Ni ba aljana bace ba, gyaɗata ne kuka take mu da ta zube."
Ina shirin in tsince ta na ji fitsari. Na juya in yi ko da na je na ga kun take min ita, shine na yi maganin ku. Tunda ta fara magana zuciyar maza ta haulu gude, musamman Habib da ya asaran haƙorinsa guda na ƙasa saboda abin. Wayyo Allah. Kai, kai. Allah ya kyauta. Masu sauraro, wato tun ɗazu nake ta son in tsaya, amma wallahi yanda labarin yake ta jana ko kawai sai na ji kai bari dai dan ƙara muku koda kaɗan ne, ashe gashi har na kai minti 25 ina karatu. Kai DJ, to bari dai mu ga yadda za ta kaya a haɗuwansu. Anya, anya ba ta sha jibga ba kuwa, ita tana mazga, ina ga ita fa jibga za ta sha. To a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.